Zalunci Aminu Saira! Zalunci Aminu Saira!
Da wani malami ma da naga ya fito yana magana za su tsaya mai daga nan har ina ne, a je kotun ina ne, ina ne.
Zazzafan saƙo zuwa ga Amdaz da 'yan Kannywood. Makallatan Labarina sun gudanar da gagarumar zanga-zanga. Labari da ɗumi-ɗuminta shine makallatan Labarina sun gudanar da gagarumar zanga-zanga. Makallatan Labarina, wasu masoyan Aminu Saira da kuma Saira Movies, sun gudanar da wannan zanga-zanga ne a garin Sokoto, inda suka bayyana cewa ransu ya ɓaci game da abin da aka yi wa Presdo. Presdo dai ya kasance ɗaya daga cikin shirin Labarina wanda a halin yanzu ake sa ran kaman an yi masa wata kitimurmura a cikin wannan shiri, ko an cire shi ne, ko kuma wani abu ya same shi. Wannan dalili ne saka masoyansa suka fito suka yi wannan zanga-zanga. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon zanga-zangan, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Zalunci Aminu Saira! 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 Zalunci
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko dai sunana Muhammadu Tazar Kazar Azar Abdul Makakaki na Ibn Garba Ashir Saifullahi, babban ɗan jaridar da ya gano akwai Boko Haram cikin dajin Sambisa. Ni a dalilin wagga da zaune tsaye kuma.
Eh, to mu dai kowa ya sani mutanen Sokoto ne masoya kallon Labari Na. Mun kalli Labari Na tun season 1 har zuwa yanzu da ake yin shi. Kowa ya san Presdo lokacin da ya fara ganin Sumaya a makaranta, ya ce yana son ta, ya faɗa kanta, a kanta ma aka kore shi makaranta, kuma aka kai shi gidan yari. Bance an kai shi gidan yari, ya fito ya ci gaba da mata lalurori, ya ci gaba da son ta. Aka je aka yi kidnapping ɗinta. Eh, aka yi kidnapping ɗinta, ko bindo bai da, ya fesi masu bindigogi, ya je an sota. Kawai ɗaya za a zo wai a samu wani shira ba gaba wai ba ta ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Zalunci Aminu Saira! Zalunci Aminu Saira!
Assalamu alaikum. Kai mai shugaban tadda zaune tsaye, baka da labarin an sace Sumayya?
An sace ta? Wasu sace ta? Raba gardama na ko?
Presdo na ɗauke.
Presto!
Labari da ɗumi-ɗuminta shine zazzafan saƙo da aka aiko wa Amdaz da kuma 'yan Kannywood. Wani tsohon jarumi mai suna Ibrahim Sinana shine wanda ya suburbuɗo wannan saƙo, inda ya turo wa 'yan Kannywood da ma Amdaz baki ɗaya. Wannan saƙo dai na ƙunshe da bayanai da kuma wasu azuzzuka da sauran faɗace-faɗace dai wanda manya suke wa ƙanana domin su gyara hali. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a masoya nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An dan samu wani tsokaci da wani bawan Allah, dan uwana, ƙanina, ya fito yayi akan yan fim. Kuma ni na ji daɗin hakan da ya fito ya faɗi wasu abubuwa wanda yake faruwa a cikin 'yan fim, a cikin 'yan Kannywood. To abu ne na farin ciki, ni na yi farin cikin haka, tunda abu ne wanda ba mu sani ba ya sanar da mu. Amma wasu mutane wanda ba su fuskanci me ake nufi ba, daman da an yi magana aka ce 'yan fim ne, zaka ga kowane kare da doki ya fito kaya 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 kaya, kamar mu kaɗai muka tsaya wa mutane a ido. A wannan ya fito ya faɗi nasa, wannan ya fito ya faɗi nasa. Abun mamaki, har da wani malami ma da naga ya fito yana magana za su tsaya mai daga nan har ina ne, a je kotun ina ne, ina ne, ina ne za a je kotun, za su tsaya mai daga nan wajen. Ya kamata a malamai magada annaba ne, ya kamata ku sani mu ma 'yan fim ɗin nan fa 'ya'yan wasu ne, kuma iyayen wasu ne, kuma mu falallahi hamdihi mu ma musulmai ne fa, tunda asulon mun yarda da kalmacin shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bai kamata dan an ga kuskure a cikin mu ba a ringa aibata mu ko ana kafarta mu. Babu wanda zai ce shi ma'asumi ne, ko shi malamin da yake magana shi ma ya san kansa shi ma ba ma'asumi ba ne. Kuskure babu wanda baya yi.
Babu wanda baya kuskure a rayuwarsa, sai dai na wani ya fi na wani. To mu da muke cewa za mu kai yaro kotu, ba wai muna nufin da mu kai shi don a ci mutuncinsa ba ne. Mu ai haska mana yayi ma muka gano abin da yake faruwa. Ni dai abubuwan da ya faɗa, ina daɗe a harkar fim, amma wallahi wasu na san wasu, wasu ban san wasu ba. To fine and good. Dama duk inda zaka zo ka zauna, dole sai ka samu. Babu wani daga kan shugabancin Najeriya zuwa menene nake so gaya ma, babu inda ba a kuskure a cikinsa. To amma malam, da Allah in za ku yi magana, malamai, dan Allah, irin irin ku, dan Allah in za ku yi magana ku ringa tunawa wa'annan da suke kuskure 'ya'yan musulmi ne. A fito a yi mana fatawa, a faɗakar da mu, ba zagi ba ne, shiryawa. Wanzo je na fuskanci cewa duk abin da ya shafi harkar yan fim abu ne wanda zai zama kurototo, duniya ta sani, a ta yaya maɗiɗi, a ta yaya dawa. To alhamdulillah, shi wannan bawan Allah Amdaz da ya fito yi wannan maganar, ni na ji daɗin maganarsa. Kuma alhamdulillahi, kamar ka shiga cikin duhu ne a haska ma fitila mai haske, kaga duk zaka gano abin da yake gabanka. To wa'annan da ake cewa za a je kotu, ai ba wai maganar kotun za a je a wai a ce wai ko ya ɓata suna ko ya yi mai dubba a nan magana. Mu ba wannan muke magana ba. Mu falillahi hamdihi ma haska mana hanya yayi. Kaga dai na daɗe a harkar, na san na ma haife shi a harkar nan, amma wasu abubuwan da ya dinga lissafa, sakamakon shi dan zamani ne, ya sani. Ni wallahi wasu ban san su ba ma. Kuma ina daɗa gaya wa 'yan uwana masu 'yan Kannywood, kotun da za a je, ina daɗa gaya muku, mu alhamdulillahi ba wai wani abu ba ne wai ko ɓata suna ko makamancin haka. Haske ne wannan bawan Allah ya nuna mana, haske ne ya haska mana, ya nuna mana don mu hankalta, mu sani, mu buɗe idanunmu. Kotun da muke cewa za mu kai shi, zai nuna mana, tunda ya ce a bayaninsa, ya ce ya san su, sun san shi, a gabansa an yi. To fine and good. To me abun bata lokaci? Zai mana pointing ɗinsu ne, ya gaya mana da suwaye da suwaye ɓata garin, bara gurbin cikinmu, mu sa musu gyara, mu kore su. To me abun tada jijiyoyin waya? Me wanda ya isa da wanda bai isa ma zai fito ya ringa cada mai yan fim haka suke. Mu in ya nuna mana su, ya ce ya san su, ga sanan ga sanan, dalilin zuwan kotun kenan. In ya nuna su, ya ce da wane da wane da wance da wance suna kaza suna kaza, muka tabbatar haka ne, to za mu zauna da ɓata gari ne a cikin, za mu zauna da baragurbi ne a cikin mu? Tunda har Allah ya sa wani bawan Allah daga cikin mu ya faɗakar da mu, ya nuna mana, ya nusantar da mu, a gyara kayanka baya zama sauke ka raba. Zuwa kotun da za mu ba wai mun je ba ne don a'a, nuna mana su zai yi, tunda ya ce shi a bayanin da ne ya ce ya san su, su ma sun san shi, masu wannan ɓata garin gurɓatattun nan na cikin Kannywood. To me abin da jijiyoyin wuya? Me abin da jijiyoyin wuya da malam zaka fito kana cewa zaka kama mai lauya da lauyoyi na waye na musulunci? Mu ma nan duk musulmai ne, mu ma nan duk musulmai ne. Kuma mu wannan nuna sun da zai yi, alhamdulillah, mu gyara ne a gare mu. Wa zai ja da gyara? Duk mutumin da baya son gyara to ba mai tunani ba ne, jahili ne. Waye baya ƙaunar gyara? Ballantana gyara na addininka, na addinin musulunci. Mu muna farin ciki da shigowar Hizba cikin harkar mu 100%. Amma fa ni shawarar da nake bayarwa, tunda Amdaz ya san wa'annan wa'anda suke ɓata garin nan, ya gaya mana su, ya nuna mana su don mu ɗauki mataki a kansu. Kalas, shi ne fa kawai. Amma wasu mutanen sai su zo daman kaɗan ake jira a harkar yan fim, sai ka ji zagi ko ta ina. To da mu mun sashi shan zagi, alhamdulillah. Ko me za a faɗa a faɗa, mu dai amma sai mun ɗauki mataki akan mutanen da Amdaz ya ce ya san su, ɓata garin wa'anda ake cewa suna lalata 'ya'yan mutane, suna amfani da 'ya'yan, suna kawarci. To kaga tunda Allah ya sa ɗaya daga cikin mu ya san su, Allah mun gode ma. Kuma za mu ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan da wannan yaron ya faɗa. Amdaz, kai ma Amdaz muna godiya. Kuma da Allah in muka nemi ka nuna mana su, ka gaya mana su, kan mu tsaya mu ɓata wa juna lokaci, ka gaya mana su kawai, mu fito mu maganin abin. Wanzo dai ko da mun yi maganin 100% ba za mu daina shan zagi a cikin wasu ɗaiɗaikun mutane ba, sakamakon akwai hasada a cikin zukatan wasu, saboda wasu ba za a iya musu ba. To Allah mun gode ma, Allah ka sa mu dace, Allah ka Cire mana son zuciya da baƙin ciki da hassada da 'yan uwanmu ga musulmi. Allah ka kare mu, Allah ka kare ƙasar nan Najeriya, Allah ka kare arewacin Najeriya dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, na gode.
Akwai asara da tafi asara idan an fito aiki ku je maza 10, mata 10, a haɗa ku ɗaki ɗaya, a ɗauko kwandom a baki. Uban me za ka yi da kwandom? Muharramar ka ce ni ko kuma muharramar sa ta ita za a ɗauki kwandom a haɗa ku a ɗaki ɗaya? Uban da ya ce baya wannan abun a cikin wannan masana'antar, Allah ya tarwatsa uwarsa, saboda an je aiki da ni an bani. Duk wanda ya ragan, Allah ya tsine mai albarka. Wanda kuma bai kashe Amdaz ba, ko wanda bai sa an ɗaure Amdaz ba, Allah ya tona ma uwarsa asiri. Kwandam ake bayarwa. Idan kuku shida ne a cikin ɗaki, sai a baki har da double, ko za a yi round two, sai a baki ƙwaya biyu biyu, a baku ƙwaya biyu, kowa sai an raba mai a cikin ɗakin. Me yasa za a baka kwandam? Akan me yasa za a baka kwandam? Akan me yasa za